Shi Sa'adun nan dai, bari mu koma kan shi. Sa'ad ɗin nan dai mun gaya muku shugaban al-Ansar ne. An fahimta? Shine akan sa wannan ayar da ta sauka ranar da ya ji wannan ayar ta cikin Suratul Nur aya ta 4, inda Allah yake cewa wallazina yarmuna almuhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Lalle wa'inda suke jifan mata da kazafi kuma ba su zo da shaidu guda nawa ba? Guda huɗu ba. Fajliduhum 80 jalda. Allah ya ce ku musu bulala 80. Idan har mutum ya zo ya ce ya ga matarsa ko ya ga wani ya yi zina, it's not easy fa. Ha ko yanzu mutane dan ba hukunci kawai mutane sai su riƙa yin abubuwa anyhow. Ha kawai da ka yanzu ko malasan ko mace ka gani daga ka fito daga ɗakin wani saurayi, baka da iko da zaka ce ta yi zina. Idan ka ce ta yi zina sai ka kawo shaidu guda huɗu. Idan baka kawo ba za a ma bulala 80. Kai ƙarin daɗin ƙarawa, ko ka shiga ɗakin ka gansa tsirara ba mai riga ba mai wando, in dai baka ga suna yi ba, baka da ikon ka ce sun yi zina. Idan ka faɗa sai ka kawo shaidu guda huɗu, ba ka ba za a ma bulala nawa? 80. Ka mata kazafi kenan, ka musu kazafi. In su biyu ne kaga bulala 80 80 so nawa kenan? Nawa kenan? Yawa, to 160. Gobe ma ka ƙara. Shi fa kazafi, annabi ya ce yi wa mumuni kazafi kaman kashe shi ne, laifin kaman ka kashe shi ne. Dan kazafi babban bala'i ne. To amma yanzu a ga abin nan yayi sauƙi a bakin mutane, kowa kawai abin da ya ga dama yake yi saboda kawai ba doka. Ba doka, mutane ba su san right ɗinsu ba. Ha kawai sai mutum ya ce wane mazinaci ne, wacce mazinaciya ne, ya ka gani, ina ka taba gani? In yanka shi za a yi da wuka, bai taba ganin ta tana zinan ba. To ya za ka faɗa haka? Bari mu ga bara ku wani labari. Hikimar da yasa Allah ya ce kar wato ainihin a yi hukunci sai an zo da shaidu guda nawa? Sai guda huɗu, saboda akwai abin da zai iya bayyana maka kuma ba haka ba ne. Kun bayyana abin da kyau? Bari ba ku labari wani abokina da yake ban wannan labarin, daga nan ne sai na ƙara tabbatar da hikimar Allah kan wannan aya. Yake cewa wallahi malam na biyo wani lungu, ina biyowa wani lungu sai mazagin wandansa sai dan sake. Ka san irin yadda mutum bai daura mazagi da kyau ba, yakan dan sake. To da ya ji mazagin ya sake, yana gudun in ya ci gaba da tafiya wannan zai iya zamewa ya faɗi. Sai daga rigansa yana dan gyarawa. Daidai lokacin da yake gyara mazagin nan sai kuma ga wata mata ita kuma ta zo tana daura tana gyara zani. Tana ganin shi, shi kuma yana gyara mazagi, sai ta juya. To dan Allah idan wani ya zo ya gansu lokacin take gyara zanin nan, shi kuma yana gyarawa, me zai ce? A tunaninmu na yanzu zai ce sun yi wa zina. Amma tsakani ga Allah ba ga yanzu abin da ya faru ba, ita ta yi kacibis da shi, ita kuma tana gyarawa zani, shi kuma daidai lokacin yana gyara mazagi. Wallahi ko hoto aka ɗauka ya ce min a lokacin ba zai iya fita ba. Ya ce da wani zai haka da hoto ko zai ce ba wanda zai ce ƙarya ne, ba zina suka yi ba, lalata suka yi ba. Ya ce kuma wallahi haka ya zo saboda hanyar wucewa ne kuma lungu ne. Shi kuma ya ɗan shigo lungun saboda ya gyara wandonsa, ita kuma ta shigo lungun sai ta gyara wa zaninta. To yanzu wanda zai zo ya ce mun sun yi zina sai a ce kawo shaidu. Idan ba kawo shaidu ba gobe ba za ka ƙara ba, za mu ma bulala 80. Kuma Allah ya ce idan mun tashi maka kanmu ma sauƙi. Kuma daga cikin yadda za ka gane illar, daga cikin illan hatsarinta, da za a kamo ka a zo a fara ma bulala 5 a cikin 80, saura nawa? Ba 75 ba? Sai ka mutu. Malamai suka ce a ƙarasa 75 akan gawan naka, ba za a haƙura ba. A ƙarasa nawa? 75 akan gawan, saboda a kuɓutar da kai daga wancan laifin. Amma mutane ba su san ba a san doka ba. Ha kawai kaga mutum ka ce mazinaci, kaga wace, to ya za ka yi da wannan laifin a lahira? Ya za ka yi da wannan laifin a lahira? Idan ba ta tabbata ba ne haka kuma yaya? Ba dukkanin ɗan iska ba ne mazinata, ba duka ba ne. An fahimta? Ba dukkansu ba ne mazinata. Ba dukkanin mata ba ne da kaga suna yawo kwararo kwararo a titi mazinata, ba duka ba ne. Akwai wanda har ga Allah tunda take bata taɓa zina ba, amma ka ganta saboda kawai ta sa kaya ya dan bayyana tsaraicinta sai ka ce mazinaciya ce. To yanzu ka ji lahira ya zaka yi da ita? Kaga a nan duniya ne ma fa yafi sauƙi, can lahira mala'iku ne za su ma bulala 80 din. To yanzu kuma yaya? Ta mala'iku ta fi tafi ko tamu? Eh? A'a, kun bayyana abin da kyau? To wannan ayar da ta sauka, sai Sa'ad ya ji aya.
Sai Allah ya ce illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai fa wayanda suka tuba suka gyara kafin bayan haka, to Allah ta'ala ya ce to Allah zai yafe musu in suka tuba daga yin kazafi. Sa'ad da ya ji wannan ayar sai ya ce ya Rasulullah, wai kana nufin ayar nan a haka ta sauka? Yake cewa manzo Allah shi damuwan shi wai ya za a jira a ce sai an zo da wa? Kun fahimci shirin kuwa? Yanzu misali ka zo ka ga wasu na zina, kana ganin su sai ka shiru siɗi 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 siɗi, sai ka juya, sai ka je ka kira na da ka gani ka tabbata ka gani, to kai wani irin munafiki ne zaka je ka tare musu? Sai ƙara kowa siɗi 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 siɗi, ka je ka nemo na uku. A kaga kai ne na nawa? Na huɗu. To dukkan su kuma su gansu ya ke cewa turmi da wa? Ba wai tsirara ba, a suna aikatawa. To dukkan su kowa sai zo kotu ya ce ya tabbata wani ya yi. To sannan sai a mai bulala nawa? 100 idan bai taba aure ba, in yayi aure a jefe shi. Ka gaya min ya za a iya kamawa? Ka zo ka gansu, watakila kafin ka je ka dawo sun gama, ko kuma motsi ma ya sa ko wani abu makamancin wannan. Sai an kula wallahi. An taɓa samun wata mata, ina ji a zamanin Imam Malik ne ko na taɓa kawo kissa, ina ji wata rana karatu. Wankan gawa aka tura ta ta yi, wata mata ne ta rasu. Sai aka tura ta ta yi wankan gawa. Da aka tura ta ta yi wankan gawa, sai tunda ka san a tsarin wankan gawa, idan an je fara wankan gawa ana wanke al'auran gawa, ko? Ana wanke al'auran gawa. To ita da ta je ta fara wanke al'auran gawan sai ta fara sake-sake a ranta. Sai sake-saken da ta yi sai ta ce duk yadda aka yi wannan farjin ya taɓa yin zina. Ke da kike wankan gawa? Ittaqillah. Ko ba haka ba, ya kamata tsoron Allah. Tana cikin faɗin haka a ranta sai hannunta ya makale a al'auran wa? Gawa. To gawa ta riƙe take nan ko kamar yadda kuke faɗa. Ta yi ta yi hannu ya fita al'auran gawa, ya ƙi fita. Ta yi ta yi ta yi ta dinga zufa. Mutane duk aka zo, aka yi aka yi aka yi aka yi, aka ce ke ya aka yi, ta ce ita ga abin da ya faru. Kawai abin da ta faɗa ne a ranta cewa wannan tana tunanin wannan matar ta taɓa yin zina. Wannan abin da ta faɗa kawai sai hannunta ya makale. To shine yanzu ake neman fatawa ya za a hannu ya fita. Wasu suka ba da fatawa suka ce to a yanke hannun nata. A yanke wa hannun nata, sai a tafi da hannun nata da jikin gawan ina magabarta a ji abin ne. Gawa ta tsira kenan ko? Sai suka ce a'a, ita da take raye jikinta ya fi haƙƙi sama da gawa. An bayyanta? To sai ake ta samun ya za a yi fatawa ya tafi daidai. Allahu akbar. Aka je wajen faqihi Imam Malik. La yufti, ba a yin fatawa in Maliku na nan. An bayyanta? Ba a yin wa? Ba a yin la ba a yin fatawa in Maliku na nan. Saboda Maliku da kake ganin sa ƙarshe ne a fikihu. Da aka yi Maliku na Madina ba wanda ya sai daga ya tsaya shi fa wani abu akan addini sai Maliku ya ce gaba. Saboda duk wanda yake da ilimi ƙasa da Maliku yake. Ana zuwa wajensa sai ce aka ce masa ga abin da ya faru fa. Wata mata tana wankan gawa sai ta hannunta ya makale saboda ta yi zargin matan mazinaciya ce. Ke shi da ake tunanin a yanke hannun ko kar a yanke? Sai ce aka a yanke. Aka ce to me za a yi? Ce wannan aya za ku yi aiki da ita. Wallazina yarmuna almuhsanat ko summa lam ya'tu me bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Ce Allah ya ce wanda suka yi kazafi ga mazina ga katangaggu mata ku musu bulala 80. Yace ku nemo bulala ku mata 80 hannun zai fita. Kaji baki a aka nemo wani kato kuwa da zabgegiyar bulala ya tsaya a kanta ya dinga zuba mata, sai da aka sauke 80 a kanta sai hannun ya fita. Yanzu ta kuɓuta daga wannan laifin. Wannan fa ku duba fa, mamaciya ce ta mata sharri. Allah bai batta bai na ga wanda yake rayu. Ta mutu ne Allah ya kiyaye alfarmanta. Amma gashi nan mutuncin mutane gashi nan ko ta ko ina, shikenan mutane kowa sai ta abin da ya ga dama. Eh? Ka kalli mace ka ce mata karuwa. Karuwan nan fa yana nufin mazinaciya. To in dai ba garuwa bace bulala 80 ne a kanka.
Haka mutane suke kawai sai a ce da an yi rikice karuwa banza, karuwa kofi. Kai ka kiyaye kanka, karuwa ka kiyaye kanka. To mu kuma sai shikenan, saboda ba doka. Ko a gwamnatin Najeriya kana da haƙƙin ka kai kotu, ko da ba gwamnatin musulunci ba ne, akwai abin da za a yi ma wanda ya wannan. Yayin dai ana zuwa irin wannan ana ɗaukan mataki, za a rage yi, mutane za su yi lalas. Da zaran an ma mutum biyu zuwa uku bulala, to gobe ba za ka sake jin wani ba. Amma da yake ba doka, shikenan wai mutane sun yarda a je lahira kawai, iyakan dan abin da za a yi sai a ce Allah ya isa. Haba malam, wallahi mu kiyaye kanmu, mutuncin mutane da haƙƙin su, Allah sai Allah ya tambaye mu. To sa'ad da ya ji wannan ya ce, to ya Rasulullah, yanzu wannan aya haka ta sauka? Ya ce, annabi ya ce ƙwarai haka ta sauka. To yanzu kana nufi ya Rasulullah ba za a kira shaidu ba kawai, sai ba za a masa komai sai an kira shaidu huɗu? Sai Sa'ad ya ce manzo Allah, ya ce na rantse da Allah manzo Allah, ni dai in zo in kama wani da matana yana zina, to ni da in kira shaidu su zo su ga tsaraicin matana, gwamman bashi ya gama, saboda kishi. Ya ce da in kira shaidu gudawa guda huɗu ya zo, to gwamma shi guda ɗayan ne ai ya gani. An fahimta, an takaita. Ya ce wallahi da in kira shaidu huɗu gwamman bari ta gama, ya gama, gwamman bari ya gama. Sai annabi ya ta mamaki, sai ce kai, ya ku mutanen garin Madina, ku kalli dan uwanku, ku ga abin da yake faɗa. Sai suka ce ya Rasulullah, kaka damu da shi, yana da tsananin kishi, bari mu baka ma labari game da halayyarsa. Shi tun da yake a rayuwa bai auren mace bazawara, kuma in ya auri mace bai dai sake ta ba wani ya aura, saboda tsabagen kishi. Shi ba zai auri wanda aka saka ba, kuma shi ba zai saka ba wani ya aura, saboda bala'in kishi. Sai na wani mai kishi ga baban shi, ko ba haka ba? To shi in zai auri mace sabuwa yake aure, an fahimta? Sannan idan ya zo ya aure ta, duk bala'in da za a yi ta yi ba zai sake ta ba, saboda kishin kar ya sake ta wani yawa. To Allah ya sa bai zuwa wannan zamanin ba, ko ba haka ba? Allah ya tsare shi bai zuwa ba, da ya gabata ya duniya, ko ba haka ba? A to ya matan ba yanzu ma ba wasu a matsayin budurwa ake auren su ba, amma sakan hannu, ko ba haka ba? Mace ne za ka aura an ce budurwa ce, amma har ga Allah ƙarya ne. Har ma na ga wata a media tana tallacewa wai ga magani ta samar, idan kin gama lalacewan ki zo za mu ɗaure ki. Kun gane ɗaurewan ai, ma'ana za mu gyara ki, wai za su dada ita virgin. In kin gama yawace yawacen da ki zo ga magani. Tana ɗagawa, tana taɓawa, tana taɓawa, tana cewa wannan maganin idan kika yi amfani da shi kamar za ki da kamar ba taɓa amfani da ke ba. Kaga daure ba ƙarya.